One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana da muke tarayya da ku a wannan majalisai namu mai albarka, Allah ya kara mana imani da fahimtar addini bisa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda za a gani, mutane sun ɗan yi ta tsokaci akan maganar wannan zanga-zanga da ake shirin za a yi, kuma ba mu yi magana akan sa ba cewa ko a bar magana a kai, tunda wannan majalisi ne na addini. Abin da ya sa muka yi shiru muka bari shine harkan zanga-zanga harka ce wanda ya shafi kowa da kowa, harka ce wanda haƙƙin musulmi ya shiga, haƙƙin kafiri ya shiga, haƙƙin jaririn da yake ciki ma ya shiga. Don haka abu ne wanda ya shafi addini kuma ya shafi zamantakewa. Yawwa, ya shafi addini kuma ya shafi zamantakewa, tunda magana ne na ceto rayuwar mutane daga halaka, daga tasku, daga wahala. Kaga ashe ko addinin ka ne baka iya yi idan baka cikin walwala da nutsuwa da jin daɗi. Shi sa muka bari. Kuma babban abin da nake so in ji hankalinmu, mu yi adalci. Babu wani mutum mai hankali da yake son zanga-zanga. Babu wani mutum mai hankali a jikinsa, ko musulmi ne ko ba musulmi ba, da yake so a yi zanga-zanga. Amma idan ya zama dole fa, idan ya zama dole fa, lalura takan halalta abin da yake haram, ko da haram ne, balle ma zanga-zangar lumana ba haramun ba ne a addinance da a dokar ƙasa, halal ne. Dokar ƙasa, constitution na ƙasan nan ya halalta taron zanga-zangar lumana, halal ne. A addinin Musulunci, ku fito ku nuna ba kwa son abin da yake faruwa halal ne. Abin da aka haramta a Musulunci shine me? Me aka halalta a Musulunci? Ba zanga-zanga na lumana ba, tawaye. Tawaye shine aka haramta. Su malamai sun sani. Amma idan malami na da son zuciya, sai ya haɗa maka da tawaye wa shugaba da zanga-zanga na lumana, duk ya musu kuɗin goro, ya ce abu ɗaya ne. Zanga-zanga na lumana halal ne. An cutar da mutane, ana cutar da mutane, a fito a nuna ana cutar da mutane daidai ne, amma tawaye wa shugaba shine ba daidai ba. Zanga-zangar lumana ko ba tawaye ba ne. Mutane mu bayyanci wannan bambancin. Inda zanga-zangar lumana illa ce, da dokan ƙasa bata ba ta daman a yi ba. Talakan Najeriya mutum ne mai haƙuri. Tun hawa mulkin Buhari talakan Najeriya yake ɗanɗana kuɗansa har yau. Tun hawa mulkin Buhari talakan Najeriya yake ɗanɗana kuɗansa har yau, bai samu sa'ida ba. A kan me? Wannan hoto na Tinubu da ni na tura da kaina bidiyon shi a wannan group namu. Sanannen abu ne, 2012 Tinubu ya jagoranci zanga-zanga a Goodluck Jonathan. Ya jagoranci zanga-zanga mai zafi mummuna wa mulkin Goodluck Jonathan. Ya za a yi ka yi abu ma wani ka ce kai ba za a maka ba? Kama tadinu tudan, kal murabbi ya kunul murabba alaihi. Wallahi abin da kai sai an maka. In zanga-zangan babu daɗi, ya ji me yasa da shi ya yi lokacin Goodluck Jonathan. Kuma wallahi mulkin Goodluck Jonathan ta fi mulkin Buhari walwala wa al'ummar ƙasa, ta fi mulkin Tinubu walwala wa al'ummar ƙasa sau miliyan, ba ɗari ba, sau miliyan. Ba maganan addini muke yi ba. Kuma abin da yake cutar da muke na arewa, maganan addini. Shi aka cuce mu da wannan Muslim Muslim. Wallahi tallahi barnan da Tinubu ya yi a watanninsa ko shekaransa ɗaya, wallahi tallahi ba a yi kwatan kwatansa ba a shekaru 8 Goodluck Jonathan. Dole mu faɗi gaskiya, mu musulmai ne. Mulki na ɗorewa da adalci ne ko ba musulunci, amma mulki ba ya ɗorewa da musulunci in babu adalci. To abin da muke tunƙaho da shi shine yanzu musulunci, amma babu adalci, mulki ba zai je ko ina ba. Najashi, sarkin Habasha, lokacin da aka fitini manzon Allah a Makka, ya ce wa sahabbansa, ku tafi Ethiopia, Addis Ababa kenan, ƙasar Habasha, akwai wani kafirin sarki amma adili ne. Lokacin Najashi bai musulunta ba. Manzon Allah ya ce ku je, sarkin kafiri ne amma adili ne, zai ba ku mafaka.
Kuma suka je Najashi ya ba su mafaka, musulmai ne. Manzon Allah yana Makka ya ce kafirin sarki ne amma adili ne. Ina malamanmu suka manta wannan abu? Abin da ake so a mulki adalci, ko da kafiri ne shugaban ƙasan. Amma in babu adalci, ko musulmi ne, ba a zauna lafiya ba. Buhari musulmi ne, Tinubu musulmi ne. Ba a taɓa samun shugabannin ƙasan da suka wahalar da 'yan Najeriya, suka cutar da Najeriya, suka sa rayuwar 'yan Najeriya a cikin tasku ba irin Buhari da Tinubu. Kuma sai a yi shiru? Misali, shi Balalau shugaban Izala na ƙasa, da shi Kabiru Gombe shugaban menene na Izala na ƙasa reshen Kaduna, su ne a gaba-gaba wurin jagorancin zanga-zanga wa Goodluck Jonathan. Kabiru Gombe, Balalau, me yasa kuka yi zanga-zanga wa Goodluck Jonathan? Dan ba musulmi ba ne? Me yasa kuka fito kuka ce kar a yi zanga-zanga wa Tinubu? Dan musulmi ne? Ko adilai ne? Ko kun manta bidiyon ku yana ajiye? Wallahi wannan tambaya ne mai bukatan an samu cire san zuciya, mu cire san zuciya, mu sa adalci a gabanmu. Muna tambaya, me yasa Kabiru Gombe da Balalau suka shiga zanga-zanga ga Goodluck Jonathan, yanzu kuma suke ce kar a yi wa Tinubu? Dan wancan kafiri ne, wannan musulmi? Ko dan me? Kai Tinubu, me yasa kai zanga-zanga wa Goodluck Jonathan, yanzu kake ce kar a maka? Haba, haba, haba. Ai tun da kuka ce ba za ku yi adalci ba, ba za ku yi talaka adalci ba, ku zalunci kuka sa a gabanku da cutar da talaka da yaudaran talaka, maganan yau daban na gobe daban, ƙaryan yau daban na gobe daban. Wallahi tallahi kuwa ba ku nemi a zauna lafiya a ƙasar ku ba. Duk shugaban da yake son zaman lafiya ya zama adili, ka mai da dukiyar ƙasanka na talakawa, ba naka ba. Gwamnoni su yi haka, shugaban ƙasa ya haka, sanatoci su yi haka, 'yan majalisa su yi haka. Amma wallahi wani palliative ba zai fidda ku ba, wani ba da tallafin abinci duk ba zai fidda ku ba, shine matsalar Najeriya ba. Kuma wannan ba zai taɓa fitar da matsalar Najeriya ba. Duk abincin da ake rabawa wani bai ma san ana yi ba. In za ku ɗauki matakin da ya dace, ku ɗauki mataki, ku mayar da tallafin mai, ku mayar da tallafin mai. Wannan shine gaskiyar magana. Amma duk wani rabe-raben kayan abinci, wani tura wani kuɗaɗe, wannan duk kuna aikin banza ne, bai da wani amfani, ba kuma zai magance matsalan ƙasar nan ba. Amma sun gwammace a ci gaba da wahala don su su ci gaba da azurta kansu. Najeriya ne kawai akan mutum ɗaya tak za a wahalar da duka ƙasa don biyan buƙatar mutum ɗaya tak. Wallahi tallahi bai dame su ba. Wa'annan shugabanni in duk za mu mutu a kan su gina kansu, wallahi sun yadda. Don haka ba wani musulmin da yake son zanga-zanga, ko da na lumana ce ba masu, amma in ta zama dole fa. Duk wanda ya ga laifin masu zanga-zanga, wallahi ba adili ba ne, ba adili ba ne. Duk wanda ya ga laifin masu zanga-zanga ba adili ba ne. In ba za ka fita ba, ka zauna a gida, ba a ce dole ka fita ba, amma kar ka ga laifin masu yi, ka ga laifin shugabanni. Ba kiran da ba a yi ba, ba wa'azin da ba a yi ba, ba jan hankalin da ba a yi ba. Ƙasar nan tana cikin tashin hankali, tana cikin matsala, ku ɗauki mataki, ku ɗauki mataki, suka yi kunnen uwar shegu. To talaka yanzu ya ce ya gaji, kuma sannan sai ka hana shi fitowa ya nuna ra'ayinsa, ya nuna 'yancinsa, bayan ana dimokuraɗiyya ne. Don haka Tinubu, ka yi zanga-zanga lokacin Goodluck, abin da kai shi za a saka maka. Balalau, Kabiru Gombe, kun yi zanga-zanga lokacin Goodluck, ga hotunan ku, ga bidiyon ku muna da shi. Yanzu kun zo kun ce kar a yi, kun yi amai kun tanɗe. Wannan siffa ne na munafunci. Duk girman malantakanka, ka zama adili mai magana ɗaya, kar ka zama mai tufka da warwara a rayuwanka. Ba ruwanmu da girman malantanka in ka zo baka tsoron Allah, baka da adalci, kai mutum ne kaman kowa. San kuɗi da kwaɗayi shine kawai abin da kuka sani. Wallahi ku ji tsoron Allah. Ƙasar nan tafi kowa, ƙasar nan tafi ni tafi ka, zaman lafiyan ƙasarmu da ci gaban ƙasarmu ya fi ni ya fi ka. Duk abin da ya faru tashin hankali a ƙasar nan, shugabanni suka jawo shi, shugabanni suka jawo, kuma da gangan suka ƙi gyara don son zuciyansu da tara abin da suke tarawa na kuɗin ƙasa. Don haka mu ji tsoron Allah. Ba a ce dole ka fita ba, ka zauna abin ka kai shiru. Ni ma mai maganan ban ce dan fita ba, amma ba ni ganin laifin masu yi don an kai su bango kuma sun yi iya haƙurin da ya kamata a yi, talakan Najeriya ya yi. Don haka ga su ga shugabannin ga Allah. Abin da ya rage mu yi baya da addu'a.
In haka zai sa gyara, Allah sa a yi lafiya a gama lafiya. In ba zai sa gyara ba, Allah ya kawar da zuciyar masu yi, Allah ya mai mana gurbi da abin da ya fi shi alkhairi. Amma mu sani an kai talaka makura. In muka ce za mu tsaya muna zana matsalolin ƙasar nan, ba mu da ran ƙare shi. Kai ka sani, na sani, kowa ya sani. An kai talaka makura, sun toshe kunne, sun ƙi jin shawara da ake basu na gyara a ƙasa, har abu ta lalace. Dama Allah ce wattaqul fitna la tasibanna allazina zalamu minkum hassa. Ku ji tsoron fitina, idan wallahi ta taso ba wanda ya tada ta ne kawai za ta shafa ba, kowa ya ta shafe shi. Kuma manzon Allah ce alfitnatu na'imatun la'ana Allahu man aiqazaha. Fitina tana bacci ne, Allah ya tsini albarka wa mai tada ita. Su waye masu da fitina? Shugabannin ƙasar nan. Karka ce masu yin zanga zanga, su kan an kure su ne. Shugabannin ƙasar nan su ne masu ne tada fitina. Don haka muna roƙon Allah ya daidaita al'amarin ƙasar nan, ya taimake mu al'amarin ƙasar mu ya daidaita. Amma duk wanda ya ce zai ga masu zanga-zanga ba adali ba ne. Malamai, ku ji tsoron Allah, ku sani abin da kuka yi baran baran bara yana nan a record, yana nan a ajiye. Da fa malami da a ƙasar nan ya fito ya ce duk wanda aka bashi minista a lokacin mulkin siyasa ya karɓa ɗan wuta ne. Kwatsam sai gashi an bashi minista a mulkin Buhari ya karɓa, shekarunsa 8 yana minista lokacin Buhari. Sai aka kawo masa wancan kaset ɗin da ya sa da ya ce wanda aka bashi minista a zamanin siyasa ya karɓa ɗan wuta ne. To malam, yanzu gashi an baka ka karɓa. Wallahi malami ne kuma wai na sunna a jihar mu nan a Bauchi. Kwatsam sai gashi an bashi minista a lokacin siyasa ya karɓa. Da kuma ya ce wanda aka bashi sai minista ya karɓa a lokacin siyasa dan wuta ne. To yanzu malam kai dan wuta ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah mutane ku san abin da kuke faɗa. Ku san abin da kuke faɗa. Mu ba dabbobi ba ne, duk abin da ka faɗa muna bibiya, muna sani, muna ajiye da shi. Ubangiji Allah ya kawo mana sauyi a ƙasar mu. Ubangiji Allah ya kawo mana sauyi a ƙasar mu. Kuma wannan tambihi da na yi shine zai zama na ƙarshe akan wani maganan zanga-zanga a wannan majalisi namu. Mun bari mutane sun dan tofa albarkacin bakin su don su ji sanyi su ji daɗi, amma kar mu mai da shi wurin argument, mu mai da shi wurin munaza'a, mu mai da shi wurin jayayya da musu ko jefa wa juna maganganu. Gaskiya guda ɗaya take, ƙasar nan duka tamu ce. Don haka magana akan zanga-zanga ko akan wani abu a wannan majalisi ya ƙare. Majalisi ne na addini, amma wannan abin na faɗa shafi addini, tunda ba addini he da zaman lafiya, ba addini he da nutsuwa. Yawwa, amma ko za a yi magana a guji sukan yan uwa, ka fito kawai ka faɗi ra'ayinka misali shikenan, amma a guji sukan yan uwa, a guji ɓatanci ma wani. In wani ya faɗi ra'ayinsa, kai ma ka faɗi ra'ayinka bisa hujjoji, dan da ra'ayi na gaskiya da ra'ayi na son zuciya. Allah ya taimake mu, Allah ya kare ƙasar mu, Allah ya sa shugabannin mu su gane me matsalar su shine adalci, su dawo su yi adalci wa talaka akan dukiyarsa na ƙasa. Allah sa talaka ya samu walwala, ya samu sassaucin rayuwa, ya samu sauƙin rayuwa. Da duk wannan magana wallahi ba za ka ji ta ba. Amma aka ce ƙasa akwai yunwa, ƙasa akwai talauci, to an yi sallama da zaman lafiya. Da yunwa da talauci ba su haɗuwa da zaman lafiya. Wallahi a duk duniya babu ƙasar da za ta tabbata a yunwa da talauci ka ce a zauna lafiya, ƙarya ne. Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya aka yi?
Na so irin a ce maka ni ɗan gidan gwamna ne, ko kuma irin a ce ma ni ɗan gidan irin hamshakin mai kuɗi, ko kuma irin su tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kirifkewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashi.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me dai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sai
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
Na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.